Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da ƙasashe daban-daban aka samu sanarwa da cewa an ga watan Ramadan, an ga watan sallah ƙarama, wanda a yanzu haka a gobe in Allah ya yarda, gobe Juma'a za a tashi da sallah ƙarama a irin ƙasashe kamar irin su Saudiyya da irin su Turkey da sauran ƙasashen musulmai daban-daban. To insha Allahu yanzu za a ji a Najeriya ma sarkin musulmi ya fito ya yanzu yanzu da ɗumi-ɗuminsa ya sanar da an ga watan sallah ƙarama. Saboda haka gobe in Allah ya kai mu shi zai kama 1 ga watan Shawwal, wanda zai zama shi ne ranar sallah ƙarama bayan ajiye azumin watan Ramadana kenan da aka yi, wanda a yau Alhamis ya zamana mun yi azumin watan Ramadana na 30 na 29 kenan, wanda in Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da sarkin musulmi a ji da jawabi daga bakinsa na sanar da shi ganin wannan wata na Shawwal da aka gani a Najeriya. In Allah ya yarda. Sarkin musulmi ya yi jawabi da Turanci ne, sannan kuma daga baya ya zo ya fassara da Hausa, wanda duka idan aka biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka za a ji cikakken bayani. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Our dear brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is our pleasure to announce that today, Thursday, the 29th day of Ramadan 1444, which is equivalent to 20th April 2023, marked the end of Ramadan 1444 after Hijrah of our most noble leader, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We received reports from various states and organizations on the positive sighting of the new moon at different locations. Therefore, we have accepted such reports because they have been confirmed and verified. We therefore declare that tomorrow, Friday, 21st April 2023, becomes the first day of Shawwal 1444 and the day for Eid al-Fitr. May Almighty Allah subhanahu wa ta'ala reward us for the ibadah we perform in the month of Ramadan and grant us Al-Jannah Firdaus without hisab. We thank Almighty Allah for being among His servants who witnessed the holy month of Ramadan and fasted in it. As always, we thank Almighty Allah for the blessings He has been showering on our country, Nigeria, and also call on Him to shower the same on the newly elected leaders of our country to steer the affairs of this great country towards sustenance of peace and stability. We also urge all Muslims, wherever they are, and especially in our great country, Nigeria, to continue to live in peace and harmony with one another at everywhere and every time we find ourselves, for our country to move forward, irrespective of religious or tribal differences. We thank Almighty Allah for this blessing on this holy month of Ramadan.
And we thank Him for allowing us to be part of His servants who witnessed the holy month and fasted in it. And may He grant us Al-Jannah Firdaus. Eid Mubarak to all of you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwanmu jama'ar musulmi na ƙasarmu Najeriya da kuma sauran wuraren da muke hulɗa da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki da godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya kama yau ranar Alhamis 29 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar shugabanmu yayin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daidai da 20 ga watan Afrilu 2023, ya zama ƙarshen azumin watan Ramadan na wannan shekara. Mun samu labaruka da rahotanni daga shugabanni daban-daban, musamman malamai da faɗin ƙasar nan, na tabbatar da ganin wannan watan Ramadan na watan Shawwal a yau. Ko mun karɓi wannan rahoto, mun gamsu bayan an tattauna an dudduba cewa hakika wannan watan ya tsaya. Bisa ga haka, gobe Juma'a 21 ga watan Afrilu ya zama 1 ga watan Shawwal 1442 na hijira, kuma ranar sallah ƙarama. Saboda haka muna kira ga jama'a musulmi da mu aji azumi gobe, mu haramci mu yi niyyar zuwa sallar idi a wurare daban-daban idan Allah ya kai mu gobe da safe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya saka mana da aljanna firdausi akan ibadun da muka yi na wannan wata mai alfarma mai albarka, da kuma addu'o'in da muka yi ma ƙasar mu Najeriya, da kuma zababbin shugaban da muka zaɓa a zaɓen da ya wuce, kwanakin da suka wuce, da kuma addu'o'in da muka yi zuwa gare su domin Allah subhanahu ta'ala ya musu jagora wajen shugabancin wannan ƙasa mai albarka. Muna ƙara kira ga jama'a musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu a kan hanyoyin da addinin musulunci ya umurce mu da mu zauna lafiya da 'yan uwanmu ba tare da nuna bambancin ƙabila ko addini ba a ko'ina muke a faɗin ƙasarmu Najeriya. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya, mai nuna mana cikakken alherinsa da yake ba bayansa da suka azumci wannan wata mai albarka, yana mana shekaru masu yawa nan gaba cikin ƙoshin lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Eid Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, wannan shine cikakken jawabin Sarkin Musulmin Najeriya gaba ɗaya da ya sanar na ganin watan sallah ƙarama da aka yi, wato na watan Shawwal kenan, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa azumin da muka yi, Allah Ubangiji ya sa Allah ya karɓa, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah ya sa mun sadu da dukkanin albarkatai da alkhairai da yake cikin azumin watan Ramadana mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya Allah ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana da albarka, ya kuma ya Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mana cikin kwanciyar hankali da lafiya da walwala. Dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.